Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje FR ya kai ziyarar ta'aziyya da kuma jaje ga al'ummar garin Kwanar Dumawa da garin Kunya da duk a ƙaramar hukumar Minjibir bisa ga iftila'in haɗarin mota da ya ritsa da 'yan wannan gari. Haɗarin ya faru ne a ranar Lahadi da ta gabata, inda aka samu rasa rayuka kimanin 18, sannan kuma kimanin mutane 35 suka samu raunuka. Mai girma gwamna ya ba da tallafin kuɗi naira 100,000 ga kowane daga cikin iyalan wanda suka rasa rayukansu da kuma naira 50,000 50,000 ga kowane da ya ɗaya daga cikin waɗanda suka sami raunuka. Gwamnan ya samu rakiyar kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Minjibir da Ungogo Honorable Mai Wake da shugaban ciyamomin ƙananan hukumomi Honorable Baffa Takai da kuma wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi da sauran manyan jami'an gwamnati. Mai rahoto Shafa'atu Dauda, Yabanya 24 TV.